La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun fari. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Tun daga wannan lokacin jikina ya bani Muktar yana kare mana kallo ni da MD, kuma aka yi dace duk na ɗago kaina mu yake kallo. Muguwar harara kawai na aika masa saboda idan mutane ya hana ni zuwa wurin sa na faffalla masa mari har sai fuskar ta tsatsafo da jini. Haka ma likita ina hankalce da sauyin fuskarsa tun lokacin da ya ga MD ya riƙe min hannu. Ko da muka fito harabar wurin har 'yan sanda sun tafi da su Barira, Umma da Kawu Sale kawai muka gani zaune suna magana. Ganin mu yasa suka taso suka tarye mu, a nan likitan ya yi musu bayanin yadda aka karke. MD ya ƙara musu bayanin abin da likita ya manta bai faɗa ba. Godiya Kawu Sale ya dinga yi musu tare da addu'ar gamawa lafiya. Likita ya matso kusa da ni yana cewa, ki yi haƙuri, ki bar komai ga Allah. Insha Allah zan zo har gida na duba jikinki. Ni zan tafi, Allah ya ƙara lafiya. Amin, dukkanmu muka amsa, sannan ya tayar da motarsa ya fice daga ma'aikatar. MD ma ya yi gaba zuwa motarsa, muka dafe masa baya, zuciyata sai ƙuna take yi, jiki babu kuzari na buɗe motar na shiga, na jingina bayana da sittin kujerar, jefi-jefi ina sharar ƙwalla har muka isa gida, kai tsaye na fito daga motar, ban jira komai ba, na shige cikin gida ina ta kuka na. Su Musalma suka yo kaina da murnar ganina, wataƙila fahimtar kukan da nake yi ne yasa suka sake ni. Ɗakin Umma na shige tare da faɗawa kan gado ina rera kuka tamkar wata ƙaramar yarinya. Inna Kulu ta shigo tana salati da faɗin, dama na san muddin kika ga bidiyon nan sai aiki ya dawo mana sabo, dan Allah ki daina kukan nan, ga yaran ki can kin saka su kukan su ma. Su Umma suka shigo ɗakin suka dinga bani baki har na samu kukan ya tsaya min. Abinci Inna Kulu ta kawo min, ta ce na daure na ci sannan na sha magani na. Na ɗan sakwari kaɗan saboda zuciyata ba ta min daɗin da zan saki jiki na ci abinci. Maganin na kora sannan na bi gadon Umma na yi lub, ganin haka yasa suka fice suka bar ni kaɗai. Shigowar saƙo a wayata na ji. Na so sharewa, wata zuciyar ta bani shawarar dubawa ko da saƙon MD ne. Zumbur na miƙe na ɗauko wayar. Dubawar farko ido na yi tozali da sunansa tare da saƙon da ya so gigita guntun tunanin da ke kaina a lokacin. Baki ya yi kaɗan ya furta zahirin matsayinki a zuciyata, shi yasa na zaɓi kalmar shiru akan na furta abin da zan rage masa martaba. Garin yunƙurin sanar da ke ainihin yadda ni ɗauke ki, domin a rana ɗaya idan kika nisanta da ni, ina ji tamkar mun yi shekaru 1000 ma tare. Kin riga da kin zama fatar jikina, duk wanda ya raba ni da ke tamkar ya raba ni da kyawun kwarjinin da ke haɗe da surata ne. Ni da ke garkuwar juna ne, masu karewa juna wasu manyan jigajigan matsaloli tare-tare. Ke hasken zuciyoyi ce, shi yasa aka raɗa miki suna Zaituna, saboda ki sanyaya rayuka da kamilar baiwarki. Dalilin haka na zaɓi damƙa miki farin ciki da annashuwata, domin ki jiyar da ni daɗin da ke cikin tafukan hannunki. Ina ji a raina ko kaɗan ba zan yi nisa da ke ba, domin na daɗe da saka wa zuciyata wuya ko daɗi ba zan bar ki ba. Duk rantsi sai dai idan Allah bai zana ƙaddarar zaman mu wuri ɗaya ba. Duk da ban taɓa ji a raina ko a mafarki za ki bar ni ba, balle ki suɓuce min. Don haka ki shirya tarban mijinki, angonki kuma abokin rayuwarki a yammacin gobe idan Allah ya kai mu. Ki kasance cikin aminci daga mijin Zaituna. Jikina ne ya hau tsuma, nan take gumi ya wanke min fuska. Karanta saƙon nake yi ina maimaitawa a cikin zuciyata. Mamaki, ruɗu, gigita duka sun kama ni a lokaci guda. Saboda ban taɓa sanin ya san ta kan soyayya ba, balle kalaman so masu zafi irin haka. Har lokacin idanuwa na na kan saƙon saboda tsantsar farin ciki da ya lulluɓe min zuciyata. Typing na fara da zummar yi masa reply, domin ya shaida na ga abin da ya turo kuma na karanta. Sai dai inda gizo ke sakar, duk abin da na rubuta sai na yi kamar na tura masa sai na fasa. A ƙarshe kuma na goge na sake rubuta masa wani, saboda gani nake yi kamar bai yi daidai da amsar saƙonsa ba. Kwanciya na yi da wayar a cikina, ina nazarin abin da zan rubuta wanda ba zai gano azarbaɓina ba kuma ba zai gana kasa ba. Dole na tsayar da zuciyata a bisa abin da nake ganin shine daidai. Wayar na ɗauka na rubuta masa gajeren reply, na tura masa cike da son fashin baƙi ga manyan zantukan da na ji ya faɗa a cikin rubutunsa.
Saƙon nan nawa ne kuwa ko na amaryarka ne? Na amaryata ne wacce nake burin zama muhalli ɗaya da ita a cikin ɗan lokaci. Amsar da ya turo min kenan bayan minti 2 tsakanin fitar saƙon a wayata da isar wurinsa. Haka kawai na tsinci zuciyata da bugawa tare da zuwan wani sabon farin ciki da kishinsa a lokaci ɗaya sun turnike min zuciyata. Don sunana da na gani a cikin saƙon nasa bai hana ni jin haushin maganarsa ba. Congrats! Iya abin da na tura masa kenan kafin na miƙe na fara tuɓe kayan jikina da zumar watsa ruwa domin na rage jin abubuwan da nake ji sun dame ni a zuciyata. Sautin shigowar wani saƙo na ji a wayata kamar kada na duba saboda na san daga shi ne, amma na kasa haƙura sai da na ɗauka na gane wa idanuwa na abin da ya turo. Thank you so much, baby. Ido na zaro kamar a gabansa kafin wata munafukar kunya ta yi min bargo. Babu shiri na rufe idanuwa na tamkar wata sakarya. Haka na ajiye wayar a gadon Umma na koma na zauna tare da yin tagumi. Shiru na yi ina maimaita kalmar baby a raina. Har Umma ta shigo ta same ni a haka, idanta a kaina ta ce, har yanzu jikin ne ko kuma damuwar ce kike ƙoƙarin lodawa kanki? Tagumi na cire sannan na girgiza mata kai don maganar ta yi min nauyi a cikin baki balle na samu kuzarin furtawa. Kin dai ji abin da likita ya faɗa a kanki, don haka ki yi ƙoƙarin cire damuwar kowa a cikin kanki. Abin da ya faru dai ya riga da ya faru kuma ba zai goge ba. Wanda ya yi nagari don kansa, domin shi sharri ɗan aike ne, ko ya tafi sai ya dawo wurin wanda ya miƙa shi. Cikin sanyin jiki na ce haka ne, Allah ya ƙara zama gatan mu baki ɗaya. Amin Umma ta ce sannan ta ci gaba da sabgoginta, ni ma na yunƙura cikin sanyin jiki na gabbai na fice daga ɗakin. Inna Kulu ta karɓi bokitin da na ɗauka ta cika min shi tab da ruwan wanka ta kai min banɗaki. Na shiga darzar jikina sosai ina nazarin sunan bebin da MD ya laƙaba min. Wai ni ce bebi yau, murmushi ne ya subace min tamkar wacce aka yi wa wata bishara. Har na shirya cikin wata doguwar rigar atamfa ban daina tunanin tsadaddan saƙonsa ba. Maraice sakaliya na ji saukar motar Arma. Ina tsakar gida muna hira da Inna Kulu, ina taya ta aikin abincin daren da take yi, wanda ta hana ni shiga kicin ta bar ni da aikin yanka kuɓewa. Su Ummu Salma suka shigo gidan suna cewa ga Uncle. Da mamaki na bisu da kallon murnar zuwansa da suke yi, sannan sabon sunan da suka raɗa masa wanda ban san a ina ya samo asali ba. Je ki ce ya shigo, saƙon da Umma ta baiwa Iman kenan domin ta faɗa wa Arma da ke ƙofar gida yana jiran tsammani. Nan take na ji raina ya ɓaci, a hankali na dinga yankan kuɓewar. Babu kuzarin da na fara yankan da shi cikin karsashi. Tun kafin mu gan shi sallamarsa ta fara isowa. Inna Kulu ta amsa suka gaisa da shi faram-faram. Ni kam kaina a duke ina aiki na na gaishe shi muryata a ciki. Umma ma fitowa ta daga cikin ɗaki suka gaisa, ta yi masa iso har cikin ɗakin ta. Sannan ta fito ta nufo ni, bata ce da ni komai ba, ta karɓi kwandon kuɓewar da ke saman cinyata ta ajiye a gefe. Ta sausasa murya a hankali ta ce, tashi ki je wurin ki ya zo. Kallonta na ido cikin ido, zan yi magana ta yi min kashedi da ido. Babu musu na miƙe ina kakkaɓe jikina da sanyin ruwan da na wanke kuɓewar. Hijabin Inna Kulu da ke kan igiyar shanya na saka, raina babu daɗi na shiga ɗakin. Na samu wuri na zauna a ƙasa, ban jira komai ba na gaishe shi ba tare da na kai ido na inda yake ba, balle na ga yanayinsa. Sautin murmushinsa na ji a cikin kunnuwana kafin ya yi gyaran murya ya ce, Alhamdulillah jiki ya warware, Ubangiji ya bi da lafiya kuma ya ji ƙan yaronmu. Amin ya Allah. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin ya ɗan muskuta ya ce, abubuwa masu muhimmanci suka kawo ni Zaituna. Na so a ce mun tattauna da ke tun kafin yanzu, sai gashi Allah ya kaddara abin da ya faru, wanda ya jawo mana tsaikon tafiyar da kullum nake kwana da ita nake tashi. Sai da ya ɗan tsahirta sannan ya sake cewa, kamar yadda kika san Arma a baya masoyin Zaituna ne, a wannan karan ma ya dawo da ƙoƙon bararsa gare ta domin a gudu tare a tsira tare. Kaina na ɗago tare ɗora idanuwa na saman fuskarsa, shi ma nasa idon a kaina, ya ɗaga kansa tare da jaddada min abin da kunnuwa na suka ji ya faɗa. Ko a baya babu macen da na so sama da ke Zaituna, Allah bai nufa za mu yi aure tun a lokacin ba, sanadin karatun da nake yi kuma ban ajiye komai ba a lokacin. Face biro da takardar da nake yi wa bauta. Dalilin haka Alhaji na ya toshe zancen auren da na je masa da zancen ki. Yanzu kuma alhamdulillah karana ya kai tsaikon da zan daki ƙirji na ambaci na isa da kaina. Don haka kada ki kalli 'ya'yan da ke gabanki, ki kalle ni a matsayin armanki na baya kuma uban Ummu Salma da Iman. Gaba ɗaya kalamansa sun ɗaure min jijiyoyin kaina, ta yanda na ji ba zan iya yi masa tsiwa ko nuna masa rashin ƙaunata a fili ba, saboda mutum ne mai daraja a wurina, wanda ya so ni sanda baya shayin nuna wa kowa matsayina. Sai dai tazarar da ke tsakanina da shi a lokacin ta rage kaifin alaƙar mu, musamman da shi ba aure ne a gabansa ba a lokacin, saɓanin ni da koyaushe zan iya yin aure a matsayina na 'ya mace, wacce za a iya yi mata aure da ƙarancin shekaru kuma kafin ta mallaki hankalin kanta.
Hakan ya sa Muktar bai sha wuyar samu na ba, domin a lokacin da muka yi aure ma Arma baya ƙasar. Baki ce da ni komai ba Zaituna, ina so na ji ta bakinki, domin shi kaɗai ya rage min a yanzu, saboda a matsayi nake da na sake gabatar da manyana da sadakinki. Kamar yadda suka zo a farko nema mini izinin zuwa wurinki aka lamunce. Zancen da yayi ya dawo min da nutsuwata, saɓanin tunanin baya da na Lola. Ajiyar zuciya na fara saukewa kafin na ce, hakika kana da matsayin da kafi ƙarfin yawo da hankali, ko na faɗa maka wata magana domin na yi maka daɗin baki. Dalilin da ya sa kenan zan sanar da kai farar gaskiya ba tare na barka cikin kokonto ba, saboda kai masoyi ne na gaskiya irin wanda komai nisan tafiya yana waiwayen baya. Shiru na yi ina tauna maganganun da nake ƙoƙarin farzarwa daga bakina, cike da tsoron Umma ta ji ko kuma abin da zai biyo bayan faɗar maganar daga bakina. Amma sanin babu wata mafita sai wannan hanyar, hakan ya sa na yi kundin bala sanar da shi abin da na gama kitsawa tare da zuciyata. Na ce haƙiƙa ban da bakin da zan gode maka, balle na nuna maka zallar farin cikin da ka zo min da shi. Illa na yi maka fatan alherin dacen mace ta gari wacce za ku rufa wa juna asiri. Kallon da ya wurgo min fuskarsa a hargitse, hakan ya sa na yi hanzarin faɗin eh, ina maka fatan mace ta gari ko a ina take, saboda halin kirkinka ya fi dacewa da mace mai kirki da nagarta. Kin ɗaure min kai sosai Zaituna, me waɗannan zantukan naki suke nufi? Na kasa tantance matsayar da zan ajiye su. Shin ke ba macen kirki bace da kike min fatanta a wani wurin? Murmushi na yi masa kafin na jefe shi da kallon baka san dawar garin ba, sannan na sassauta murya a hankali na ce da shi, kai tsaye ba zan kira kaina da ta kirkin ba, amma dai na sani ban da munanan halayen da za a ki aure na saboda su. Abu ɗaya ne nake so na nusar da kai, aure na da kai kwata-kwata babu macin. Domin idan ban saka son rai da son zuciya ba, zan fito fili na sanar da kai budurwa ya dace ka aura a wannan marar ba bazawara mai 'ya'ya irina ba. Dakata Zaituna, ba na son shata 'ya'ya ko zawarci a cikin maganar mu. Ina jin tun kafin na zo miki da wannan siffar na san kin taɓa yin aure kuma kina da yara. To ban ga amfanin bitar zancen da ni da ke duka mun san da shi ba. Ka fahimce ni Arma, abin da kake ƙoƙarin aikatawa zai cutar da mu baki ɗaya, domin ko da na amince an yi auren nan ni da kai duka ba za mu samu nutsuwar da kake mana hasashe ba. Dalili kuwa shine kai saurayi ne matashi mai jini a jika. Kana da kuɗi, kana da ikon auren mace har guda huɗu ba ɗaya ba. To me zai sa ka bige ga auren bazawara mai haihuwa uku? Shin babu 'yan mata a garin ne ko kuwa taimako na kake ƙoƙarin yi da jihadi? Kusan duka, domin tun ranar da na ji labarin abin da ya faru da ke da aurenki, na ji ina kwaɗayin dawo da bara bana, sannan zancen wasu mata ko 'yan mata ba su ne a gabana ba. Dan da ina buƙatar su, da tun na daɗe da ajiye mata biyu. Amma idan dai ni ne ba kya so ko kuma ba kya hango ni a matsayin miji, to ki gaggawar sanar da ni sai na janye, saboda ba na son yi miki dole, tunda ba zaman wasan yara za mu yi ne da ke ba. Cikin sanyin jiki na ce masa, rashin so ba zai sa na guje ka ba, amma tabbas ba zan bari na cutar da kai ba. Na yi alƙawari zan taya ka addu'ar neman zaɓin Ubangiji domin ya yi maka zaɓin da ya fi wanda kake ƙoƙarin yi wa kanka. Shiru ne ya ratsa tsakani na ɗan lokaci kafin ya miƙe tsaye yana gyara zaman rigarsa ya ce, ni zan tafi, amma kada ki yi tsammanin zan daina son ki ko da mun tara ɗiya da jikoki. Ni da ke Ubangiji ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi, domin babu wanda ya san inda rana za ta faɗi, domin tabbas ina kan bakana har zuwa lokacin da kika ga ya dace na zamo mijinki. Murmushi kawai na yi masa, ya fito da kuɗi a aljihunsa ya ajiye saman gadon Umma ya fice. Hannun Iman ya ja suka fice, na raka shi har ƙofar gida, zuciyata cike da tausayinsa, saboda na ga zahirin soyayya ta a cikin ƙwayar idonsa. Matsala ɗaya ce ta ɓangare na da na rufe zuciya ta rub da kwaɗo, bana ji kuma bana ganin kowa face MD. Soyayyarsa ta rufe min idon ganin kowa face shi kaɗai, wanda nake hango shi yana shawagi a cikin farfajiyar birnin zuciyata. Leda ya miƙa wa Iman ta yi cikin gida, na dinga ɗaga masa hannu har ya bar ƙofar gidan. Sannan na dawo ciki na tarar da Umma da Inna Kulu suna bitar zancen. Wuri na samu na zauna. Ina kallon Umma da ke buɗe ledar da Arma ya baiwa Iman. Biskit ne da alawoyi iri-iri da waɗanda ban taɓa gani ba. Ganin kayan ya sa na tuno da sunan da na ji sun kira shi da shi lokacin da ya zo. Ina ‘yar dariya na ce da Ummu Salma, ke kam yaushe ya zamo uncle ɗinku? Na ji kina faɗin Uncle A. Sai ka ce wani sani kuka yi masa kafin yanzu. Kafin ta yi magana, Inna Kulu ta riga ta da cewa, ai sabon duka na asibiti ne idan ya je duba ki, saboda ya yi ƙoƙari sosai a kanki da su kafin a samu kanki. Mama, shi fa ya ce mu dinga kiransa da sunan saboda ya ce shi ne zai aure ki. Kuma da mu za ki je gidansa har ya yi mana aure. Dariya ce ta sabuce min babu shiri, Inna Kulu ta sake cewa, da a ce yana da mata kafin yanzu, da tabbas zai iya ɗawainiya da yara. Amma yanzu kam ta sabon aure ake yi kafin yaran su biyo baya.
Allah dai ya zaɓa abin da ya fi alkhairi. Ni da Umma muka ce amin, amma daga haka bata sake cewa komai ba, balle a san inda shirinta ya dosa. Sai rabon sweet ɗin da take yi ta baiwa yara nasu da Inna Kulu, sannan ta miƙo min, na zura hannu na karɓa saboda bana so na yi wani abin da zai ɓata mata rai akan abin da ya shafi Arma. Kuɗin da ya ba da ma 10,000 ne cas, ita na damƙa wasu ko ficika ban ɗauka ba. Daren ranar bacci na yi, ina tunanin zuwan da MD zai yi wurina domin ranar Juma'a ta kama, kuma ina da tabbacin da an sako daga masallaci zai zo gidan. Haka yasa na yi sammakon tashi zuciyata cike da tunanin yadda zan faɗa wa Umma zuwansa. Sai gashi ina tsaka da gyaran ɗakin Umma, na jiyo Kawu Sale yana faɗa wa Umma zuwansa idan an sako daga masallacin Juma'a. Hamdala na yi sannan na gode wa Allah da ya sa gare shi ta ji zancen ba a bakina ba. Ƙarin farin ciki ya kira ni gabanta yana jaddada min zuwansa domin na shirya, sannan ya kawo cefane na kama wa Inna Kulu muka yi masa girki mai suna girki. Bayan na haɗa masa kunun aya da lemon zaƙi. A gefe ɗaya kuma ga kayan jiƙa maƙoshi irin na mai jan kunne, domin sauran kuɗin akaunt ɗina na zare na miƙa aka siyo masa dukkan abin da ya dace. Umma dai kallo na take yi. Bata ce in ba ballantana in. Daga ni sai kawo muke ta zumuɗi. Duk da ina ƙoƙarin dannewa kada Umma ta gano ni, sai Inna Kulu da ke taya mu duk inda aka jabi take yi babu musu. Murja idanuwa na na yi na saki jiki na darzuwanka bayan mun gama aikin, na shirya cikin sabon kayana da na ɗinka lokacin bikin Barira. Na yi kyau sosai a cikin shaddar. Sai dai ban yi wani makeup da yawa ba, saɓanin wancan karan da aka fente min fuska da hododi kala-kala. Dama can ba gwanar kwalliya nake ba, simple makeup nake yi ko yaushe, man leɓe da hoda sun wadatar da ni. Sai idan an yi dace nake zizara kwalliya idona. Yanzu ma shi na sha'awar gogawa a idona, sai gashi ya fito raɗau cikin ƙwayar idon nawa tarwai. A madubi na duba kaina, so masha Allah. Bayan na yi ɓarin turarurruka a jikina tamkar da gayya, nan take ɗakin Umma ya ɗauki ƙamshi. Abin mamaki sai ga ta shigo ɗakin tana haɗe fuska, idanta a kaina tana min wani kalar kallo cike da son ƙorafi. Sai ga kawu ya shigo yana faɗin, "Ki dai shirya, yana kan hanya yanzun nan." Umma ta yi masa wani kallo sannan ta ce, "Na rasa wanda ya fi wani rawar kai a tsakaninku, tun safe kun addaba mutane da zance ɗaya, sai ka ce abin da ba a taɓa gani ba." To ka dai faɗa mata, haramci ne shafa turare ga namijin da ba muharramanta ba, tunda ita zaƙin soyayya ya sa ta manta da sanin Allah. Idan ma ta shafa ai ba laifi ta yi ba. Ke ƙaro wani har bayan ki ki goga, idan ta kama ma ki barbaɗa shi har cikin gashin kanki. Baki Umma ta buɗe har da riƙe haɓa, ga dukkan alamu zancen kawo ba ƙaramin girgiza ta yayi ba, domin yanayin da take bin mu da kallo daga ni har shi ya nuna zahirin zallar mamakin umarnin da kawun yake bani. Lallai Sale, abin naka ya wuce dokar Allah. Yanzu kai da kanka kake zancen ta zuba turare har cikin kai? To shikenan, idan ta je ka ce ta cire ɗan kwalinta ta dungura masa akan bakinsa yayi talasar turaren tunda abinci ne. Wai ke Habi, menene matsalar ki a ciki? Kin yi lokacin ki kuma ki ce zaki hana wasu rawar gaban hantsi? Ni dai faɗar gaskiya ne nawa, tunda kai ma ka bi sawun Yarima kun fara shan kiɗan tare. Zan zuba maka ido daga kai har ita, sai ka kwaɓe riga ku tiƙi rawar tare. To ki zama 'yar kallo kawai, don wata rawar ta fi ƙarfin rawa sai dai a rausa ya kai. A koma kaɗa ƙafafuwa. Ke Zaituna, yi sauri ki kimtsa, ki ƙara hoda da kwalli. Kuma idan ya zo, ni da kaina na ce ki yi masa fari da ido, don ranar bikin balbela hankaka ba gayyarta ake ba. Dariyar da nake kamshewa ce ta fito fili babu shiri, saboda zancen kawu da kallon da Umma take bin sa da shi baki sake. Har ya fice daga gidan, sannan ta ɗora idanuwanta akan fuskar Inna da ke tsaye tana dariyar ita ma. Cike da jimami a cikin muryarta ta ce, "Kulu, ko kin san wani abu dangane da azarbaɓin nan na Sale akan wannan mutumin? Jikina fa ya fara yin sanyi, saboda ina tsoron a haifi ɗan da babu idanu ni da shi idan rana ta ɓatar mana." Ƙirjina ne ya buga saboda zancen Umma da amsar da na ji Inna Kulu ta bayar, wacce ta saka ni zama gefen gado ina juya zancen Inna har a raina, da nazarin inda ya sa gaba. Ko ma menene Habi, mu dai alheri muke roƙo, idan ya amsa kuma sai mu bi su da addu'a. Dirin saukar motar da na ji a ƙofar gidan jikina ya bani MD ne ya zo, ƙirjina ya shiga dukan lugude. Sai dai hakan bai hana ni sauraron maganar da Umma take yi ba. Wannan magana mai ɗauke da harshen damo fa Kulu, ni fa ina tsoron Allah, ina tsoron Sale a wasu lokutan saboda nuna min da yake yi ya fi ni sanin ta kan duniya. Kullum kallon ƙaramar yarinya yake yi min, amma tun da ya ce na zama 'yar kallo zan zama, sai dai idan na ga abin zai wuce gona da iri zan tanka, domin ba zan zuba ido su jangwalo mana abin magana ba. Idan kin gama mitar gashi nan ya zo zai shigo ku gaisa. Abin da Kawu Sale ya faɗa kenan, duk da bana ganin fuskarsa daga cikin ɗakin.
Amma yanayin muryar da ya amfani da ita wurin maganar ya sa na fahimci kamar ransa a ɓace yake. Da sauri Umma ta faɗo ɗakin ta rarumi hijabi ta sanya, sannan ta nemi wuri ta zauna a kan gado. Kalanta na yi cike da mamakin zaman da ta yi maimakon ta fita tsakar gidan. A inda na hango Inna Kulu tana shimfiɗa sabuwar tabarma. Sallamar MD da na jiyo ta sa babu shiri na dukar da kaina, saboda muryarsa ta sa na ji wani iri a jikina. Kawu ya leƙo ɗakin yana faɗin, "Habi, ki fito ku gaisa." Tsam ta miƙe, fuskarta babu yabo babu fallasa, ta fice daga ɗakin. Fuskar ta ɗauke da murmushin da kallo ɗaya na gano na yaƙe ne. Daga cikin ɗakin ina jin gaisuwar da suke yi cikin mutunta juna. Mintuna a tsakani na ji kawu yana faɗin, "Ai ba sai ka fita ba, biyo ta ƙofar cikin gidan kawai tun da ka shigo." Ta ƙofar ɗakin Umma ya bi, nan take ƙamshin turarensa ya daki hancina. Numfashi na ja kafin na limshe ido saboda shauƙin sansa da ya fara tsuma zuciyata. Shiru kawai na yi, jikina gaba ɗaya ya mutu saboda wata sabuwar kasalar ta sako min. "Ina kike ke? Fito, ke fa yake jira." Zancen kawu kenan wanda ya sa na miƙe cike da jin kunya na fara gyara mayafina. Sannan na fito daga ɗakin kaina a ƙasa cike da jin nauyin haɗa ido da su Umma. Kamar ba ni ce nake ta zumuɗin zuwan batun safiya har zuwa lokacin, saboda zantukan su Umma ya sa jikina ya yi sanyi, musamman da nawa hasashen ya fara hasko min alamar tambayar da Umma ta ɗora akan kawu da maganar Inna Kulu. Har zan wuce ta gaban su Umma da ke kan tabarma, na canja shawara na dawo na durƙusa har ƙasa na ce mata, "Umma, zan tafi." Kallon da ta wargo min ya sa na miƙe jikina yana rawa ina sosa kai, tsayawa na yi a wurin kamar an dasa ni har zuwa lokacin da kawu ya fito daga ɗakin Inna Kulu yana faɗin, "Wai ke me kike jira ne baki fita ba har yanzu?" Na kai kallo na kan fuskar Umma. Inna Kulu ta yi min magana da ido akan na tafi kawai. Sumi sumi na wuce. Ko waigenta ban yi ba, ballantana idanuwan Umma su ƙara tsoratar da ni. Bakin ƙofar na ja na tsaya ina mayar da numfashi har na samu ya daidaita. Sannan na yaye labulen ɗakin kawu da guntuwar sallama a bakina na shiga. Idanuwa na a ƙasa na samu wuri na zauna ba tare da na bari mun haɗa ido ba. Mintuna tsakani na yi jarumtar ɗaga kaina da niyyar gaishe shi saboda na san halinsa, wataƙila ni yake jira na fara gaishe shi kafin ya yi min magana. A hankali na warga idanuna a gefen da yake, nan take a raina na ce, "Masha Allah," saboda yanayin shigarsa ta burge ni. Kuma sosai ya yaƙi zuciyata da shigar manyan kayan da ya yi, domin ban taɓa ganinsa da irin ta ba tun da na fara aiki a wurinsu tsawon shekara da rabi. Farar shadda ce ƙal ta sha aiki, ga babbar riga tun daga sama har ƙasa. Sannan fatar agogon da ke tsintsiyar hannunsa ta fito da gayinsa, kansa ɗauke da hula zanna bukar, wacce aka yi wa adon aikin da fiye da rabin ta zare ne baƙi. Na gano hakan tun daga kallon farko da na yi ƙoƙarin yi masa kafin na sauke idanuwa na a ƙasan ledar da ke shimfiɗe a tsakiyar ɗakin kawu. Saboda kallon da yake jefo min yasa na ji ƙirjina ya hau bugawa, wanda nake jin duk bugun da yake yi tare da harafan sunansa yake tafiya. Tsam ya miƙe daga mazauninsa zuwa inda nake ya ja ya tsaya a gabana. Ƙamshin turarensa ya shiga lugugwitar da zuciyata. Rintse idanuwa na yi cikin sauri saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a lokacin. Kafin na tantance na ji numfashinsa gab da fuskata. Babu shiri na buɗe idanuwana saboda mamakinsa ya kusa daskarar min da ruwan jikina. Tsugunno ya yi a gabana yana aiko min da wani siririn murmushi wanda ya ƙara fito da zatin haibarsa. "I love you" ita ce kalmar da ya fara furta min tun lokacin da na shiga ɗakin har zuwa lokacin. Manejin kallona na ƙure akan fuskarsa domin mamakinsa ya hana na furta komai face kallon ido cikin ido da muke aika wa juna da saƙonnin hoci. Hawaye na ji ya fara gangaro min akan dandamalin fuskata wanda ban san lokacin da suka taru ba ballantana dalilin zubowarsu. Hannu ya saka ya fara share min hawayen yana girgiza min kai ba tare da yayi magana ba. Lallausan hannuwansa biyu ya saka ya tallafo fuskata, saiti da goshina ya kai bakinsa. Babu shiri na zabura saboda wani siririn kiss da ya kai min a goshina wanda ya sa na ji gaba ɗaya tsigar jikina ta tashi. Bakina ya nufa gadan-gadan, na yi hanzarin kawar da kai tare da jan jikina baya ina ɓata fuska. Hannuwa na biyu ya riƙe, ido cikin ido muke kallon juna saboda na kasa furta koda kalma ɗaya. Illa jikina da yake ta rawa domin gaba ɗaya wata ƙaunarsa ce ke taso min. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce kalmar da na furta a zuciyata cikin sauri, saboda na samu nutsuwata ta dawo tun kafin na bayar da kaina a gabansa ya gano ni. Shine ya fara miƙewa sannan ya miƙar da ni tsaye riƙe da hannuna. Yana aika min da wani munafikin kallo tun daga sama har ƙasa. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali kafin ya ce, "Kina da kyawu Zaituna, na yi sa'ar samun mace ɗaya tamkar da goma. Ki daina kuka, kina ɓata min kwalliya."
Kuma ki kwantar da hankalinki, Aliyu naki ne halas malas, babu mai miki ɗan kallo ballantana ta yi miki kwacen abincin ruhinki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta